Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam. As-sadiq al-wadi al-amin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyyah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yi mana afuwa, karatunmu dai na Shifa yana ɗan samun tseko sosai. Tsekon da yake samu saboda yawanci ko a zo lokacin bani gari ko waɗansu irin abubuwa dai, amma dai haka za a yi ta tafiya insha Allah tabaraka wa ta'ala har mu ga yadda Allah zai yi. A yau za mu tashi fasali na biyar cikin wannan littafi. Za mu ɗanyi abin da ya sawaka gurguje saboda batun mu ma muna da wasu ɗaurin aure. A wannan fasali na biyar zai yi mana magana akan fasahatu lisanihi sallallahu alaihi wasallam wa balagatuhu, wato fasahan harcen manzan Allah, wa balagatuhu, da balagar da take ƙunshi a cikin maganganun manzan Allah. Annabi zai iya maka magana sallallahu alaihi wasallam, maganar da bata wuce layi ɗaya ko layi biyu ba, amma sai ka ga an fitar da mujalladodi a ƙarƙashinta. In ba annabi ba, wa yake da irin wannan? Annabi yana da fasahatul ijazi a gurin ijazi, sannan yana da fasahatul idinabi a gurin idinabi. In zai yi maka maganar da za ta yi tsawo, annabi in zai maka maganar da za ta yi tsawo, to zai yi maka maganan wannan tsawon ba tare da ka ji tsawon ya gundure ka ba. Sannan zai maka magana gajeruwa, zai maka magana gajeruwan da take ɗauke da dukkan ma'lumat. Ya taɓa tara sahabbansa sallallahu alaihi wasallam tun daga safi bayan sallan asuba, ya hau kan mimbari ya yi ta gaya musu a duniya kaza zai faru, kafin tashin kiyama kaza zai faru, har azahar ta zo. Bayan an yi azahar, manzo Allah ya sallan azahar. Bayan an yi azahar an yi sallah, ya ci gaba, kaza zai faru, kaza zai faru, wane za a yi, wane shugaban kirki ne, wane shugaban banza ne, har la'asar ta zo, aka yi sallar la'asar, ya ci gaba har magariba har isha'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce sai da ya gaya mana abin da ya faru tun farkon duniya, da abin da zai yake faruwa a lokacin da yake ciki, da abin da zai faru har tashin kiyama. Kaga wannan fasahatul idinabi kenan, ba tare da mutane sun gaji ba. Sannan akwai fasahatul ijazi, wanda annabi zai gaya maka magana cikin kaɗan kawai sai kaga an gaya maka komai. To shine mala yake cewa zai yi maka bayani akan fasahar manzon Allah, ta yadda fasahan sannan ta ƙunshi sanin yarurruka daban-daban. Ya ce wa amma fasahatul lisani wa balagatul qawli, idan fa an zo ana maganan zance, fasaha na harce da iya gwaninta cikin magana, faqad kana sallallahu alaihi wasallam min zalika bil mahallil afdal. To in an kira manzon Allah shine ƙarshen nan ba makuran nan ba kenan, ƙarshen fasahan harce da zancen harce da balagan harce. Wal mawdi'il ladhi la yujhalu salalata tab'in wa bara'ata manzi'in. Annabi yana gwadaban da ba wanda zai ce maka ya jahilci cewa manzon Allah yana da fasahan harce, ta yadda zai zamanto an samu sauƙi cikin maganansa, sannan akwai ƙwarewa lokacin da za a fara maganan. Bara'atu manzi'in, in za a fara magana za a buɗe maka ita, abin da malaman balaga suke cewa wato bara'atul istihlali ko bara'atul istifta. To manzo Allah yana da wannan, fara maganarsa kawai zaka ji maganar ta fita da kyau. Wa ijaza maqta'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ijaza maqta'in, takaita zance ƙwarai da gaske yanda ba za ka ji ka gaji ba. Wa nasa'ata lafzin, manzo Allah yana da nasa'a, tacewan zance. In zai yi maka magana sai ya zaɓi kalmomin da kai ka ce yana faɗan kalmomin da dama zuciyarka su suke so. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wa jazalata qaulin, sannan ga jazala, in yana magana zaka ji ta malam kyakkyawan magana, ga kyan tsari, gashi ana faɗan ta yadda ya kamata. Sannan wasu hata ma'ani, manzo Allah zaka ji kalmomin da zai faɗa duka suna ɗauke da ma'anoni a cikinsu. Wa ƙillata takallufin, sannan akwai ƙarancin takallufi a ciki. Manzo Allah ba zai faɗi magana ba sai ka ce kai wannan maganan ai takallufi ne kawai, yana jawo ta da ƙyar da ƙyar. A'a, kawai zaka ji ta yana yin ta a sake sallallahu alaihi wasallam.
Utiya, an ba annabi jawami alkalimi, tararrun kalmomi, dunkulallun kalmomi. Annabi zai iya faɗa maka kalma a dunkule, amma sai ka ga mutanen duniya sun taru wajen sharhinta, wajen sharhin wannan kalmomin. Annabiyul ummiyu asnada ko anhu ruwatu wal hukama'u. Shi gashi annabi ne ummi, baya rubutu baya karatu, ba bai iya rubutu ba bai iya karatu ba. Wasu ba sa iya fassara kalman al'ummiyu daidai akan annabi, sai ka sun ce annabi al'ummiyu bai iya rubutu ba bai iya karatu. Juwa malamin duk duniya ya kasa iya rubutu da karatu? A'a, baya yi, baya rubutu baya karatu, shine ma'anan al'ummiyu akan annabi sallallahu alaihi wasallam. To an ba annabi wannan kalmomi da zaka ga a dunkule amma ma'anansu a ciki. Wa khussa bi bada'il hikami, an keɓance manzon Allah da hikimomi waɗanda suke kyawawa. Annabi zai gaya maka wata hikima, in ya gaya maka wata hikima sai ka ji hikiman abin gwaninta, abin daɗi. Manzon Allah zaka ji yana cewa wato kadal halimu, misali kadal halimu an yakuna nabiyyan. Manzon Allah ya ce mai hikima da haƙuri ya kusata ya zamanto annabi. Annabi sai ya ce lau kana sabru rajulan lakana rajulan salihan. Da ce haƙuri mutum ne, da haƙuri ya zama mutum nagari. Kaga yadda ya sufanta maka abin, zaka ji magana ta maka daɗi. To kai kuma ga tashi zaka gane to ashe ana nuna min na yi haƙuri kenan akan komai. To wannan yana daga cikin fasahohin annabi kamar yadda zamu gani yanzu kaɗan daga ciki. Sannan wa ullima alsinatal arab, manzo Allah an sanar da shi harasan larabawa gaba ɗaya. Kamar misali yanzu kun ɗauka mutanen Kano da irin hausansu ko mutanen Zaria da irin hausansu, mutanen Sokoto da irin hausansu, mutanen Katsina, Kebbi. Dan ka shiga yankin, misali in ka shiga yankin irin mutanen mu Nijar, yanzu in ka zo dan Sokoto ya zo maka ko dan Nijar ya zo maka, ga su Rabbani ko mutane mai, idan an ce masa Rabbani ka ci abinci, sai ka ji ya ce maka awo awo. To kaga ai awo a nan in ka samu dan Bauchi ka ce masa awo, sai ce me awo? Ba mu san me awo ba, sai wanda ya mu'amala da su. To irin wannan yaran haka mutanen Kano, zaka ji Baba Kano yana maka magana zai ce au bara na yi kaza, bara na yi kaza, zaka ji yaran yadda yake faɗa. In ka zo wajen mutanen mu na Bauchi, mu dama ba Hausa ba ne, mun dai tsinto ta ne, muna cikin gwari-gwari Hausa Hausa haka muke. To dan Bauchi zaka ji ya ce an kawo wuta, sai ka ji ya ce eh ai nefa sun kawo wuta wallahi. Haka ne ko yanayin harcensa kenan. Ko kuma ka ji ya ce maka dan yi kaza ba dan yi kaza ba. Haka muke faɗa a Bauchi. Ko mace a maida ita namiji, namiji a maida shi mace. Dama ke ne kika yi kaza, maimakon ke ce kika yi kaza. Wannan yana daga cikin, ko kuwa ce ƙaƙa da ai ayi kaza, duk wannan yana daga cikin yaren yan Bauchi. To irin kaɗo irin waɗannan yaran, misali yadda ba ma fahimtar junanmu misali, to annabi a lokacin da larabawa suke suna da irin bambancin yare irin wannan dialogue din, amma annabi duka ya iya yaransu. Ka kaddara a ce in ba Sakkwace ya je wajensa sai ya masa Sakkwatanci, in ba Kane ya je sai ya masa Kananci, in ba Zazzage ya je sai ya masa Zazzaganci, in dan Bauchi ya masa magana zai gane kuma ya mayar masa da irin yaransa. Annabi duka ya iya wannan yaran. Misali ne ake bayarwa. Fakana yukhadibu kulla ummatin min habi lisaniha. To kaji kowace al'umma manzo Allah yakan iya mata magana da yaran wannan al'umma. Wa yuhawiruha, har yakan iya tattaunawa da ita ma da yaranta, bilugatiha, da yaranta. Wa yubariha, kai har ya gwada mata gwaninta a cikin yaran ma, ya gwada mata gwaninta. Yaranta ne fa su suka zo wa manzo Allah da yaran, amma sai ya musu magana da yaran, ya gwada musu gwaninta ma a ciki. Fi man za'i balagatiha, ya ce ba wannan bane kuke tunanin kun iya fasahar magana, annabi sai ya nuna musu ya ake fasahar magana. Hatta kana kasirun min ashabihi, kai har sai da ya zamanto da yawa daga cikin sahabban manzo Allah yas'alunahu, suna tambayan annabi fi ghairi mawdinin, ba a guri ɗaya ba, an sharhi kalamihi, cewa annabi yi mana bayani me kake nufi, wa tafsiri qaulihi, fassara mana me kake nufi. Man ta'ammala hadisahu wa siyarahu, duk wanda ya lura da maganganun annabi, hadisan manzon Allah, ya lura da siran annabi da tarihin annabi, alima zalika, zai gane abin da muke faɗa ɗin nan jimala. Wata haƙaƙahu, zai tabbatar cewa gaskiya muka faɗa. Walaisa kalamuhu ma quraishin wal ansari wa alil hijazi wa najdin. Zaka samu zancen da manzo Allah yake yi da mutanensa Quraishawa Ko mutanensa sahabbansa mutanen Madina Ansarawa, ko mutanen ahlul Hijazi, yankin Hijaz tsakanin Makka da Madina ɗin nan, ko Najad ko yankin Najadu, zaka samu zancen annabi ba ka kalamihi, ba irin zancensa ba ne ma'adil mishar alhamdani, ba irin zancen da yake yi da kabilan nan ta al-mishar alhamdani, wa ɗihifata, ba irin zancen da manzo Allah yake yi da kabilan ɗihifata ba ne annahadi, ba irin zancen da manzo Allah yake yi da kabilan Qatin ibn Harisat al-Ulaimi da irin su al-Ash'ath bin Qais. Duka waɗannan zaka samu yanda annabi yake zance da su ya sha bamban da yanda yake zance da mutanen su, da irin su Wa'il bin Hujr al-Kindi wa ghairihim min aqyali Hadramaut wa muluki Yaman. Waɗannan duk Larabawa ne da suke yankin Hadramaut da yankin ƙasan Yaman. To in sun zo gurin annabi, annabi zancen da yake yi da su yakan sha bamban da zancen da yake yi da sahabbansa, domin ya iya yaran su. In yayi maganan ma sahabbai sai sun fassara. Da haka ne za ku samu misali in ana maganan jawami'ul kalimi na annabi. Abu bari mu dan ba da misali kaɗan sai mu tsaya a nan. Za ka samu hadisi ya inganta cikin sahihaini Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Abu Huraira ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce na ji annabi yana cewa bu'istu bi jawami'il kalimi. Manzo Allah ya ce an turo ni bi jawami'il kalimi, da tararrun kalmomi, dunkulallun kalmomi kaɗan amma masu yawa a ma'ana, su ne jawami'il kalimi. Manzo Allah ya ce wa nusirtu bir ru'ubi, an taimake ni da ru'ubi, tsoro. Yanzu an ce annabi yana nan misali, annabin zai yaƙi wani gari, to fa in annabi zai yaƙi garin nan wata ɗaya kafin manzon Allah ya je musu, cikinsu ya cika da tsoro, duk sun tsorata saboda an taimake shi da wannan. Manzon Allah ya ce sannan kuma wa baina ana na'imun, manzon Allah ya ce wata rana ina bacci, utitu bi mafatihi khaza'inil ardi, manzon Allah ya ce aka kawo min duk wani taska da ka sani na Allah da yake doron ƙasa. Annabi ya ce aka kawo min makullansa, aka bani su a hannuna. Fa wudi'at fi bayna yadayya, aka ajiye su a gabana. Da aka sai sa zaka gan shi in ya ce ya azarta ka, ka azartu. In ya ce ka zauna a talauci, ka talautu. Eh, sai sa wasu ba su ganewa. Gashi Bukhari ne, wasu ba su ganewa. Wallahi tallahi ba za ka je ka ce annabi ya zai azarta ka. Allah ne mai azartawa, amma da ya tashi ba da arzikin sai ya ajiye a cikin taskar da bai da irinta, ita ce annabi Muhammadu. In taskar ta baka ya bayu, in ta hana ka ya hannu. Haka annabi yake. Dan gashi ya faɗa, ina bacci ya ce utitu bi mafatiha kaza'inil ardi, duk taskan ƙasa an kawo min mukullan su, faudi at baina yadayya, ga su nan. Sai yasa ma zaka samu yana cewa wallahu almu'ti wa ana alqasim, Allah shi yake bayarwa, ni nake rabo. In mai rabo bai baka ba ka samu, in ya hana ka ka hannu. Sannan al-Imamu Tirmizi shi ma ya fitar ya ce fuddiltu alal anbiya bi sittin, annabi ya ce Allah ya fifita ni akan sauran dukkan annabawa da abu shida. Ya ce u'uditu jawami al-kalimi, ni aka ba wa jawami'ul kalimi, tararrun kalmomi. In yayi maka magana malam sai ka ji ta yar gajeruwa, amma kuma sai ka ji ta ma'anarta ya kai, in ji annabi Muhammadu. To wannan haka sayyidina Rasulullahi ya zo. Kuma jawami'ul kalimi ɗin nan za ku ga tun daga jawami'ul kalimi na farko da aka ba wa annabi shine alqur'ani. Ya ishe ka alqur'ani fa, gashi nan surori 114, ayoyi 100,000, kalmomi ko harafa ne ma, harufa ma 100,000, ayoyi kusan 6,000, kalmomi 300,000 da wani abu za ka samu a cikin alqur'ani. Amma abin da zai baka mamaki, ƙur'anin nan akwai labarin wanda suka gabata, akwai labarin ka har kai da kake ji na yanzu akwai shi a cikin alkur'ani. Sai dai baka iya binciko kanka ba za ka ganka, za ka ganka. Shi alkur'ani baya ambatan suna ai, sai dai baka sifa. To bincika sifarka a cikin alkur'ani, kai wa kanka ka ce ka zauna ka tambayi kanka, ni ɗin nan mutumin kirki ne ko mutumin banza? Ka tambayi kanka. Duk natijar da ka samu, in ka samu kai natijar mutumin kirki ne, to bincika kanka, za ka ganka cikin ƙur'ani. In mutum ya samu kansa shi mutumin banza ne, ya bincika zai ga kansa a cikin alkur'ani. Haka shi alkur'ani yake, komai ake kake nema akwai sa a cikin alkur'ani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi wannan alkur'ani, yana ɗaya daga cikin ayoyin da muke karanta yanzu a ƙarshen huɗu ba, dan ka gane jawami'ul kalimi. Dukkan komai na kirki da na banza in kana nema, ko na banza kana neman hukuncinsa, ya haɗu a aya ɗaya. Abu shida ne: inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba. To wannan ana maka umarni da abubuwa masu kyau kenan.
Sannan wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Uku, ya'muru bil adli, Allah yana umartan ku da adalci, wal ihsani, da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, a ba makusanta haƙƙin su. Duk alherin duniya in ka shi zaka ga abu ukun nan yake yawo. Sannan wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, Allah yana alfasha da munkari da zalunci. Duk abu mara kyau na duniya zaka ga abu ukun nan yake yawo. Qur'ani sai ya haɗe maka su a aya ɗaya, jawami'ul kalimi na alqur'ani kenan da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-imam Abu Dawud ya ce da na tattaro hadisan manzon Allah waɗanda suke musnadai, wa hadisai al-ahadisul musnada wanda suke ingantattu na annabi, ya ce sai na taro sai na ga guda 4,000 ne. Ya ce da na tara hadisan annabi guda 4,000 ɗin nan, sai na ga akwai hadisai huɗu da manzo Allah ya dunkula hadisai 4,000 ɗin nan a cikinsu. Hadisai 4,000 annabi sai ya amfani da hadisai huɗu kuma ya dunkule su. Ya ce hadisi na farko, alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun. Manzo Allah ya ce kaga halal, duk abin da yake halal ne a bayyane yake, wal haramu, duk abin da yake haramun ne shi ma a bayyane yake. Wannan annabi ya dunkule maka magana. Inda za a ɗauki alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun, za a iya mujalladi 100 a ƙasanta ita kaɗai. Sannan ma hadisi na biyu, manzo Allah ya ce innamal a'malu bin niyyati, kowane aiki da niyya ake hukunta shi ko in niyya yayi kyau shi kenan, in niyya bai yi kyau ba kuma aiki ya ɓaci, Allah ya tsare. Hadisi na uku wanda ya ce annabi ya dunkule sauran mahadisansa a kai, ya ce inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihil mursalina. Allah kyakkyawa ne, mai tsarki ne, Allah baya karɓan abu sai mai tsarki. Allah ya umarci muminai da abin da ya umarci sauran annabawa da shi. Shi ma wannan hadisin zaka ga ya dunkule maka abubuwa da yawa. Hadisi na huɗu da hadisan manzo Allah suka tare a ƙarƙashin su shine min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga mafi kyan musuluncin mutum tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da ba ruwansa. Kai ne kullun ka zamanto shigogo, in an je dandalin gulma da kai, in an je kaza da kai, ba a kira ka ba ka je. Wannan manzo Allah ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani. To da wannan ka'idar za a dabbaka ta, zaka ga an samu zaman lafiya. Da aka sai sama wani malami yake rera waƙa yake cewa umdatud dini indana kalimatun, ya ce tushen addini a gurinmu wasu kalmomi ne arba'un guda huɗu, min kalami khairil bariya, daga zancen manzon Allah. Yace ittaqi shubuhati wazhad wa da ma laysa ya'nika wa'malan nabiniya. Yace ittaqi shubuhati, ka ji tsoron shubha, shine wancan innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Wazahad, sannan ka guji duniya, wazahad fi duniya yuhibbaka Allah, in ji annabi, ka guji duniya Allah zai soka. Sannan abu na huɗu, laisa ya'ani wa da'ma laisa ya'ani ka, abin da ba ruwanka kar ka sa kanka, ka zamanto kai kanka kullum kana cikin damuwa da abin da ya dame ka. Shikenan wa amalan nabi niyya, in za ka yi aiki ka yi niyya mai kyau. To kaga wannan duk yana daga cikin wato a tawazu na annabi, a ce hadisai 4,000 an dunkule su a ƙarƙashin hadisai huɗu. Sannan al-Imam Ahmad cikin Musnad nasa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi wanda za ku sha mamaki, shi ma gashi a dunkule amma za ku ga ma'anansa ta kai. Manzo Allah ya ce ittaqil maharima, ku ji ittaqil maharima, ku kiyayi abin da aka ce maharima. Maharima duk abin da Allah ya haramta ku kiyaye shi. Annabi ya ce ku kiyaye shi. Idan ka yi haka ka kiyaye abin da Allah ya haramta, manzo Allah ya ce takun a abadan nasi, zaka zamanto kai ne bawa mafi bautawa Allah akan daidai, zaka fi kowa tsoron Allah. Warda bima qasama Allahu laka, ka yi haƙuri, ka yadda da duk abin da Allah ya rubuta maka. Ka samu kaɗan ka yi haƙuri, rabanka kenan. Ka samu da yawa ka gode wa Allah, kai ma ka bayar. Warda bima qasama Allahu laka, ka yarda da abin da Allah ya hukunta maka. Wannan yana daga cikin guraren da kafafun mutane da dama ya zame, rashin yarda da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta maka. Inda zan yarda da abin da Allah ya hukunta min, ka yarda da abin da Allah ya hukunta maka, duk da mun huta. Allah a cikin alhadisul qudusi yana gaya wa Annabi Dawud, yana cewa ya abdi, ya kai bawana, turidu wa uridu, kana son abu ni ma ina son abu. Allah ya ce wala yakunu illa ma uridu, amma ka sani ba abin da zai kasance sai abin da nake so. Fa in radita bima uridu, in ka yadda da abin da nake so, ka faituka fi ma turidu, zan isar maka cikin abin da kake so.
Wa in lam tarda bima uridu, in ka ki yadda da abin da nake so, ut'ibuka fi ma turidu, zan gajiyar da kai cikin abin da kake so, thumma la yakunu illa ma uridu, sannan ba abin da zai kasance daga ƙarshe sai abin da nake so. To wannan yana da kyau mutum ya zama na koyaushe cikan imaninka, cikan mumini, yarda da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan naka ne. Rashin lafiya ne Allah ya jarrabe ka da shi, kar ka yi ta kuka, ka yi ta kaza, ka nemi sauƙi, yana da kyau. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kamar yanzu misali zaka ga mutane, wani ya je kawai Allah ya jarrabe shi da wani abu, an shimfiɗa ƙwaƙwalenmu, musamman irin masu maganin gargajiyan nan, ku kiyaye, ba ce ake yi maganin gargajiya ba kyau ba fa, da kyau, amma dai masu zuwa ka je ai malam an sa maka hannu an maka jifa ne, abin da kake gani ɗin nan wani ne ya maka wani ƙulle ƙulle. Allah ka rabu da wannan, ku rabu da wannan. Wannan kai ƙaran Allah ne gurin bayin Allah. Ka kai ƙaran bayin Allah gurin Allah, ba ka kai ƙaran Allah gurin bayin Allah ba. Kar a dinga ɗaukan wannan camfi. Shine za ka samu irin wannan takun a ganan na manzo Allah ya ce warda bima qasama Allahu laka, in ka yadda da abin da Allah ya tsaga maka, takun agnan nasi, zaka zamanto kai ne mafi wadatan mutane, in ji annabi. Ya ce wa asin ila jarika, ka kyautata wa makwabcinka. Manzo Allah ya ce in kana kyautata wa makwabcinka, takun mu'minan, zaka zamanto kai ne cikakken mumini. Wa ahibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika, ka so wa mutane abin da kake so wa kanka. A cikin kuwa yake son ya rasa kuɗi ya zauna cikin talauci? Babu ko? To kar ka so mutane su zauna cikin talauci. Waye yake son rashin lafiya? Cikin ku akwai mai son rashin lafiya? To kar ka so mutane rashin lafiya. Duk abin da baka so wa kanka, kar ka so wa mutane, in ji annabi. Manzo Allah ya ce in ka haka takun musliman, zaka zamanto cikakken musulmai. Manzo Allah ya ce wala tuksiri dahika, kar ka yi dinga yawaita dariya, fa inna kasrata dahiki tumitul qalba, yawan dariya yana kashe zuciya. Kullum kai ne an haɗu da kai ke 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 ke, wallahi musamman mata daga makwabta, kullum kina tashi ana jin muryanki dariya ke ke ke, zuciyar mutum tana mutuwa. Dariya yana kashe zuciya. Kullum ya zama ba wai kuma an ce kar ka yi dariya ba fa, kullum kuma kamar tike kai ne boss gushen guruba, kawai fiskanka kullum babu. A dinga dai kamewa ana zaune cikin mutane, a rage yawan surutu, a dinga kame, a daina yawan dariya kyakkyakkyakkyak ɗin nan. Sannan abu na ƙarshe yan uwa, ya zo cikin Musnad daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yastaqimu imanu abdin, imanin bawa ba zai tsaya cak ba hatta yastaqima qalbuhu, har sai zuciyansa ya daidaita. In kana son ka auna kyan imaninka, ka auna kyan zuciyanka. In ka ga zuciyarka tana da kyau, imaninka na da kyau. In zuciyarka bai da kyau, imaninka bai da kyau. Wala yastaqimu qalbuhu, manzo Allah ya ce zuciyar bawa ba za ta daidaita ba hatta yastaqima lisanuhu, har sai harcensa ya daidaita. Ya harcenka yake gurin faɗan gaskiya, faɗan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shin da Allah Tabaraka wa ta'ala in ya ce a faɗa abu, in ya ce ayi abu kana faɗa daidai, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu kana faɗa daidai, in ya zama na harcenka ya daidaita, to zuciyanka ya daidaita. Sannan ya ce wala yadkhulu rajulun lil jannata hatta la ya'manu jaruhu bawaqiquhu. Sannan manzo Allah ya ce akwai wani mutum da ba zai shiga aljanna ba, Allah ya tsare mu. Kun san waye ba zai shiga aljanna ba? Manzo Allah ya ce wanda la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, wanda makwabcinsa baya kuɓuta daga cutarwansa. Kai ne gidanka kullum ka buɗe ruwan kwata, ya fito ya taɓa wa wannan katangan gida, ya fito hanya mutane su zo su shige, ka sake wa mutane kwata, ko kuma ya zama na shaddan gidanka wani abu yayi a watso kashi a watsa wa makwabta, in an zo daidai gidanka a zo a dinga shigewa ana jin wari ana cutuwa. Wallahi mutum ya kiyaye. Manzo Allah ya ce Jibrilu bai gushe ba yana mun wasiya, yana mun wasiya akan makwabci. Manzo Allah ya ce sai da nazaci daga ƙarshe zai ce min kai makwabci yana da gadon makwabci, in ji manzo Allah. Yana daga cikin abin da a nan yankin ƙasashen Hausa, musamman a ƙasashen Hausan, kun san a ina ne? A anguwanmu na mu talakawa mun fi samun irin wannan matsala. Zaka je anguwa anguwanmu na talaka, zaka ga an buɗe maka kwata, yana zuwa yana buɗe yana taɓa maka ƙofar gida, ana cutar da kai, ana maka kaza. Saɓanin ka je anguwan masu hali, in ka je anguwan masu hali da wahala ka ga irin waɗannan abu. Zaka ga ma su kawai dai ka ce illan su ƙwaya ɗaya ma rashin zumunci.
Sai ka ga makwabci bai ma san makwabcinsa yana nan ko bai nan ba, kowa yana harkansa, ba za su cutar da junansu ba. To mu ma mu kiyaye mu kwatanta irin waɗannan. Allah ya sa mu dace, kar mu cutar da makwabta. Manzo Allah ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna siyata, wannan wai ina baku jawami'ul kalmi na annabi ne wanda za ku dinga ganewa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sihata wal faragh ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nasi. Wannan abin, wannan magana ta manzo Allah, yan uwa ku ji ta da kyau. Annabi ya ce inna sihata, kun ga lafiya, wal farag, da samun yalwan lokaci. Manzo Allah ya ce ni'matani, wasu manyan ni'imomi ne guda biyu, maghbunun fihi ma kasirun minan nasi, mafi yawan mutane sun shagalta a cikin su. In kana da lafiya kana da lokaci, sai ka ga mutum ya zauna a gida bayi komai saboda wadatar lafiya. Ga lokaci, musamman da aka shigo shegen zamani, astaghfirullah, la tasubbu dahra li anna dahra huwa Allah. Da aka shigo wani irin zamani mai hatsari da wannan wayoyin, akan wayan nan sai ka ga a rana a 24 hours waya ce take cin awa kusan 20, sauran awa 4 ne za ka yi wani abu. To kaga mun annabi ya ce mutane suna sakaci da abu biyu, da lafiya da lokaci. Wallahi yan uwa, kar ku yi wasa da lafiyan da Allah ya baku. Manzo Allah ya ce ka ribaci lafiyanka kafin rashin lafiya, ka ribaci lokacinka kafin rashin lokaci. Ku tambayi wasu ku gani, in kuna duba wasu yanzu, inda za ku samu wasu dattijai da suka shige, ka ce ina son da Allah inda za ka iya bashi, ka ce me kake so, zai ce a dawo min da shekaru na da na yi su a baya, akwai abin da ban yi ba, ina son zan yi. To musamman yan uwanmu matasa, yan uwanmu matasa, a ribaci lokaci, ka ribaci lokaci, kar ka yi wasa da lokaci. Alwaqtu kasaifi, in ji masu magana suka ce, fa in lam taqdahu yaqtaka. Shi lokaci kamar takobi ne, ko ka yanke shi ko shi ya yanke ka. Da haka idan ka zo ka zauna, ko wani abu kake zaman ya kama ka dole, to ka riƙe carbinka, ka tabbatar ka mori lokacin da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Ka tabbatar kar ka zauna kai ko kallo kake yi. Zamanin da aka shigo yanzu irin kallon nan ko musamman iyayenmu mata a gida, Arewa 24 tana nan, za mu kalli Daɗin Kano suke cewa, ko da Daɗin Koko ko Kwana 90 ko su Labari Na da ana kallo. To dan Allah, in dai ba girki kike ba, lokacin da kike labarin nan ki riƙe carbi, a riƙe kawunta, kar ya zama na wannan lokacin ya tafi haba'an mansura, kawai Labari Na aka kalla ba dan wani abu. Ka san ba za a ce kar a yi kallo ba, mu ba mu da cikin waɗanda muke takura mutane. Ka san wasu za su ce a gidansu ma ba su sati nami nami. A wani zamani muke? Muna 21st century ne. Ki kalla ki ji daɗi ki more, amma kuma kallon kar ya zamana ya tafi haba'an mansura. Sannan kar ya zamana kallon shine muhimmi a wajen musulmi. Musulmi lokaci a gurinsa mai tsada ne. Ko a bayan gida kuke, ku dinga la ilaha illallah, kuna zikiri, kuna istighfari. Kar ku bari lokaci ya dinga tafiya muku haba'an mansura. Akwai waɗanda suka saba, mu mun zauna da iyayen da wallahi tallahi abin mamaki, ko bacci suke yi, wa billahi allazi la ilaha illa ba su barin zikiri, suna ambatan Allah. Wallahi wannan mun gansu ne, mun zauna da su, abin da zai baka mamaki. Kai, akwai wanda ya shiga halin koma, wallahi halin koma, an san koma ai, amma wallahi hannunsa yana haka saboda sabo da jan carbi ana istighfari. Zuciyar tana hararo kawai ana istighfari, kamar carbi ne a hannun. To wannan shine ya kamata mu riƙe, mu tafi akan haka. Kar ku bar lokacinku. In kana tafiya ka yi ta istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Sannan kuma muhimmi, a fita wajen neman ilimi, a fita wajen neman arziki. Eh, Allah ya yalwata wannan ƙasan, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ku tafi doron ƙasa ku nemi arziki. Allah ya yalwata arziki a doron ƙasa, ku fita. Duk wanda ya fita Allah zai azurta shi. Manzo Allah yana cewa law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi, da za ku dogara wa Allah cikakken dogaro wa Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsaye. Ta gudu khimasan, tsuntsaye za su fita da safe cikin su babu komai, amma wata ruhu bi tsarin zaka ga sun dawo gidajensu kuma cikin su a ƙoshi. To in tsuntsu zai fita ya je ya nema, wanda bai kai ka hankali ba, ya kai kuma zaka zauna gida ka ce ba za ka je nema ba? Da haka lokacin ku mai tsada ne, ku fita ku nemi arzikin Allah, a nema a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, a nemi arziki. Sannan kuma an zauna an dawo gida, kadde a zauna haka. Musamman amiru auqatakum bi kasrati qira'atil qur'ani, ku wato raya lokutan ku da yawan karatun alqur'ani.
Yawan karatun Alƙur'ani, ku yawaita karatun Alƙur'ani, ku yawaita, ku raya lokutan ku. In kun zauna, ku ware wa kanku wani lokaci da za ku dinga karanta Alƙur'ani. Kar ku zauna ba ku karanta Alƙur'ani. Allah ya sa mu dace. Ina ganin wannan shine hadisi na ƙarshe. A hadisi na ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'budullaha ko ka annaka tarahu, ka bautawa Allah kaman kana ganin sa. Subhanallah, ka san me maganar manzo Allah nan take nufi? I'budullah ka annaka tarahu, ka bautawa Allah kaman kana ganin sa. Walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la. Yanzu in ka je aka ce maka ga Bola Tinubu ya shigo, zaka gana ka shiga fadan shugaban ƙasa. Ka san wayanka ko ringing ta yi, ko ringing ta yi, ka san sai ka kai kanka ka tsane ta, ka ji kaman ka wurgar da ita, saboda baka san me za ta jawo, baka san asaran da ta jawo maka ba. To mafi yawanci ma dama irin wannan guraren ma, saboda ana son a samu tarkizinka da nutsuwanka, ba ofishin shugaban kasa ba, ofishin manya-manyan mutane in ka je, mafi yawanci ma ba su bari a shiga da waya. Akwai loka da za a nuna maka, ajiye wayanka a nan, sai a sa a kulle, ya baka kiɗin, saboda ana son in ka je maqamu adabin ne wa ijlali, ana son ka yi ladabi, ka girmama wanda ka je wajensa. Wannan fa mutum ne irinka, wanda kila kana fita zai hau toilet ya kashi, irin ka sak. To ya kake ganin in kana bauta ka ce Allahu akbar, ka tsaya a gaban Allah? To shine annabi ya ce ubudullah, ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa. Sai ya ce fa in lam takun tarahu, in kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Malaman sufaye sai suka ce fa in lam takun, sai ka zamanto babu kai, to tarahu, sai ka gan shi. A fa in lam takun tarahu, fa in lam takun, sai ka zama babu kai, sannan tarahu zaka gan shi. An gane maganar malaman sufaye? To haka malaman sufaye suka ce fa in lam takun, sai ka shafe kanka, ka yi fana'i, kai kanka baka ganin kanka, ballantana ka ga waya a jikinka ko ka ga kuɗi a jikinka. Da ɗan uwanmu Bafulatani da ya je sayan saniya a kasuwa, ya je sayan saniya, aka ce to ka zo ana sallah. To wandansa mai lalita ne, in ya sa kuɗinsa sai kuɗin sai ya shige ta gefe haka, yakan ɗan yi, kun san wando mai lalita, sai kuɗin ya ɗan shiga ta bayan cinya. In ya ce Allahu akbar, yakan ɗan shafa kan kuɗin ya ji su suna nan. Da ya zo ya taso daga rukuwa, yi sujada kai an taso, sai ya zama na ashe kuɗin sun dawo ta bayan cinya. Da haka da ya yi ruku'u ya shafa ya ji babu, ya ce kan bala'i, subhanallah. Sai da ya kai taba ya taba ya ji suna nan, sai ce ya ashe suna nan, Allahu akbar. To kaga wannan ai an shiga wani yanayi. Kun ga an shiga wani yanayi ko? To mu bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamanto kamar muna ganin sa, in ba mu ganin sa shi yana ganin mu. Manzo Allah daga ƙarshe ya ce wa kun fi duniya ka annaka garib, ka zamanto bako a duniya. Kun ga gidan nan, gidan duniyan nan, wallahi tallahi sai sa manzo Allah ya ce ku dinga yawaita ziyarar makabarta. Makabarta, manzo Allah ya ce fa innaha tuzakkirukumul akhirah, tana tunatar da ku lahira. Ku dinga ziyarar makabarta. In ka samu lokaci ka je ka shiga, ko za ka gifta kamar makabartu da muke da shi, ka tsaya ka yi addu'a: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiquna. Ka yi addu'a ka shige, ka dan kalli wannan tudun, wata rana kai ne a gurin, domin jiya wani ne. Idza ishta alfan summa alfaini badaha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. In ka rayu shekara 2000, ka ƙara shekara 2000, wata rana dai sai an yi dakonka a cikin makara, sai ka mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani zafin mutuwa. To a dinga tunawa duniya ta zamanto maka baƙuwa, au abiru sabilin, manzo Allah ya ce ko ka zamanto kaman baƙo ne da zai zo ya kwana a nan ya shige. Manzo Allah ya ce wa'adud nafsaka fil mauta. To ka jima ka dinga ƙirga kanka cikin matattu. Ka dinga ƙirga kanka cikin matattu. Kar ka ɗauka kai yanzu kaga kana numfashi kawai, gobe ai baka yi. Yanzu watakila ba mu sani ba, kar ka yi mamaki yanda muka haɗa nan wani lokaci ba ni ba ne, kila wani ma ba zai dawo wani sati ba. To haka ne, wa'adud nafsaka fil mauta. Sannan wa iyyaka wa da'watal mazlumi. Manzo Allah ya ce ina maka gargaɗi ka kiyaye kanka da addu'an wanda ka zalunta. Duk wanda ka zalunce shi in ya tashi maka addu'a, manzo Allah ya ce to babu hijabi tsakanin addu'an wanda aka zalunta da sama. Yana addu'a Allah yake karɓa. Duk wanda ya addu'a da ya zalunce shi, take Allah yake karɓa. Sai sa muke jin tausayin shugabanninmu na Najeriya. Wallahi tallahi ku kiyaye addu'a mu, ku kiyaye addu'a mu. Amma ba so ka zo kana ta ce musu kuma Allah ya tsine fa.
Dan Allah ya tsine sai su zama tsinannu, su fara maka aikin tsinannu. An gane? To da ka sai ana yi ana kiyayewa. Wa iyyaka wa da'watal mazlumi, annabi ya ce ka kiyaye kanka da addu'an wanda aka zalunta. Da haka Allah ya sa mu dace. To kun ga wannan duka misalai ne na hadisan manzo Allah muka karanta waɗanda suke jawami'ul kalmi na annabi. Kun ga ya kamata a ce tuntunin ma na karanta hadisin na shige, amma ga shi sharhi yanda ya ja mu. To ku kaddara yanzu da zan dawo gobe in ƙara maimaita muku wannan hadisin, za ku ji jawabansu ya sha bamban da yanda na muku yanzu. Inda hadisi ɗaya zan ɗauka a nan, kalmar nan ta annabi, wa iyyaka wa da'watal mazlumi, ka kiyaye wa kanka da addu'an wanda aka zalunta, a ce kawai zan yi rubutu a kai, wallahi sai ku ga mujalladai sun fita. To haka jawami'ul kalmi na manzo Allah yake. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya ba mu ikon koyi da sunnarsa, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mutum ne ya yi aiki ba tare da ya yi niyyarsa ba, amma aikin lada ne, amma tilasta shi aka yi, zai samu lada?
Insha Allah. Eh, insha Allah. Mutum ya yi aiki ba tare da ya yi niyya ba.
Da niyya.
Eh, ka san duk da an ce innamal a'malu bin niyyati, amma za a ce in Allah yadda yana da lada, saboda me? A kiyasi ga faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya yi niyyan zai aikata sabo, sai bai yi saban ba, sai ya fasa, za a rubuta masa lada ɗaya. Ka fahimta? In kuma ya niyan zai yi aikin alkhairi bai yi ba, za a rubuta masa lada 10. To kaga can sabo ne za ka yi, sai ka fasa yin saban, sai aka rubuta maka lada ɗaya. To ballantana aikin alkhairi, ballantana to sannan kuma amma tambayin shine, me zai sa a tilasta ka kan aikin alkhairi? Sai an tilasta ka? In dai ba takura za ka yi ba, in dai ba takura za ka yi ba, to ko an tilasta ka din a nan take sai ka yi ƙoƙari ka canza niyyanka, ka canza niyyanka, sai ka ce to na bar wa Allah. Amma dai muna kyautata zaton Allah yadda duk aikin alkhairi za a samu ladansa, in dai ba a yi dan riya ba, sai dai in riya ta shiga, riya ita take bata komai. Allah ya tsare mu daga riya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama wa barik wa an'im ala sayyidina wa maulana Muhammadin الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أرمى أرمى.